صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 23 ga watan Ramadana, ga watan Shawwal, afwan, watan Shawwal, amma na musulunci, ba na sarakunan gargajiya ba, na Allah wanda yake fitarwa a sama. Watan Shawwal na Allah wanda ke fita a sama, ba wanda a cikin kwamfuta ba. Yau muna 23 gare shi, kuma shi mun ka yarda da shi. Muna roƙon Allah ya muna gudunmawa, ya taimake mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, khutubar mu ta yau tana magana ne akan wani abu daga cikin tushen lamura na addini, shine attaqwa. Tana magana akan attaqwa. Allah maɗaukaki yana cewa, ya ku waɗannan da suka yi imani, ku ji tsoron Allah ƙolin tsoron Allah, ku kai ƙoli ga tsoron Allah, kuma ga ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Wanda ya yi rashin arzikin mutuwa ba yana musulmi ba, rayuwar shi ta zama rayuwar banza, ya basara. Duk abin da ka yi ma musulunci kan mutu ba musulmi ba, shikenan an gama da kai, ka tashi aiki, rayuwarka a duniya ta zama rayuwar banza, ka yi hasararta. Wanda ko musulmi ko mutum ko ɗanka ne, in ka mutu ba kan musulunci bai halitta ko ya roƙa ma gafara ba. Ashe kun ga mutuwa ba akan musulunci ba wata babbar hasara ce. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci har zuwa mutuwar mu. Saboda bayani wannan aya, sai Allah madaukake ya ce a wata aya, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Shi yake fassara fattaqullaha haqqa tuqatih. Allah madaukaki ya ce, ya ku waɗannan da suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana daidaitatta, ku faɗi magana wadda take akan sakeli na shari'a, gab ku faɗi maganar da kun san ba daidai take ba. Kun san a hadisin Bukhari da ya kawo mutane waɗanda suke cikin matsaloli da haɗari, cikinsu akwai mutumin da zai wayi gari ya zo ya yi ƙarya, ƙaryan nan kuma ta cika duniya. Yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da su, mummunan misali. Ƙarya ta zai yi kuma ta cika duniya. Inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana kwance, sai ga wani da wata kura ta ƙarfe ya zo ya tsaga daga bakin shi sai ya kai ga ƙeyar shi, ya komo ya tsaga ga idon shi sai ya kai ga ƙeyar shi, ya tsaga nan sai ya kai ga ƙeya, sannan kuma a juya shi ya koma tsaga wancan gefe. Ko da yaka gama wannan gefe, wannan gefe ya koma yadda yake, sai ya koma wannan aikin. Ai da Annabi ya tambaya wani na, sai aka ce mutumin da zai wayi gari ya zo ya yanka ƙaryar da za ta cika duniya ne. Ƙarya. Yau abin bakin ciki, malamai sun koma 'yan zuƙa ta malle. Mallami bai jin kunya yayi ƙarya, kuma a bincika a isku ƙarya ta yayi. Kaga wannan wata irin musiba ce da ta samu wannan al'umma. Malaman su su daidai su zama masu gaskiya, kuma su sun koma maƙaryata. Mallami ya hau minbari, in ya faɗi magana 10, in an yi arziki a tarar da rabi ƙarya rabi gaskiya. Wani ma za ka tarar da magana 8 daga cikin 10 duk ƙarya ce. Wani kuma magana 7 daga cikin 10 ƙarya, uku ƙarya, bakwai gaskiya. Wani Ƙila a samu guda a ƙarya cikin maganganun shi guda 10. To ala kulli halin da ya kaga an yi hasara. Mallamin addini kan ya zama maƙaryaci, to wannan babban bala'i ne. Allah madaukakin sarki ya ce wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi maida. Kin ga kenan jin tsoron Allah yana sa ka samu mahita. Duk yadda kaga al'amari ya rikice, duk yadda kaga ka shiga cikin matsala, in dai kana mai kiyaye dokokin Allah, sai ka samu mahita ga wannan matsalar, sai ka fita lafiya lau. Kuma Allah zai azurta shi ta hanyar da bai yi zato ba. Kun san mafi yawa duk kwaɗai ne ke ɗaukan mutane su saki takawa, su saki gaskiya, su yi ƙarya, su bi kowace hanya wadda za su samu arziki, su saki hanyar shari'a. To Allah, in ka ji tsoron Allah, shi zai sanya maka arziki, shi zai baka, ya baka arziki inda baka ko zato ne, ko zato ba kai, haka kawai za ka ga arzikin ya zo maka. Kuna ganin wannan tana gudana ai. Kuma Allah ya ce duk wanda ya yi tawakkuli ga Allah, Allah shine maishin shi. Yi tawakkuli ga Allah ɗaya ka gani, ka ga mamaki. Dogara ga Allah ka ga mamaki. Hadisi daga Abu Huraira, Allah da shi. Abu Huraira ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah ya ce, inna dunya hulwatun hadira wa inna Allah mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun wattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fin nisa. Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Imamu Muslim ya fitar, hadisin Imamu Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna duniya hulwa, duniya mai daɗi ce, daɗi ga duniya. Yau wanga daɗin da aga duniya, wanda shaiɗan ne ya sa mata daɗin, ita ce yasa da yawa mutane suka sakin addini saboda ita. Hulwa, mai daɗi, hadira, mai kyau. Duniya tana da kyau, tana da ƙawa. Amma kuma wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah ya mamayar da ku, mai mamayar da ku ne a cikin duniya ɗin nan. Fa yanzura kaifa ta'maluna, dubi Allah kai ya za ku yi kiyon kuna ha Allah kai. Kamar da ka zuwa ka saki dabbobinka kana kiyon su, kana dubin wadda za ta yi daidai da wadda ba za ta yi daidai ba, wadda za ta hita daga wurin da ka aje ta. To haka Allah ya saka mu ne duniya ya duba ya ga ya za mu yi. Kallon mu Allah kai. In ka saki shari'a, Allah yana gani. In ka ji tsoron Allah, Allah yana gani. In ka kiyaye dokokin Allah, Allah yana gani. In ka yi shirka, Allah yana gani. In ka tsaya akan aƙida ta sunna, Allah yana gani, aƙidar musulunci. In ka zama ɗan bid'a, Allah yana kallon ka, kai ɗan bid'a ne. In ka bi sunna, Allah yana kallon ka, kai mabiyin sunna ne. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malu. Allah mai mamayar da ku ne a duniya, ya mamayar da ku a duniya, yana dubin yadda za ku aikata, aikin ku yake kallo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ba surorinku Allah ke kallo ba, wace sura ka hito da ita, ba ruwan Allah da wannan. Ka fito cikin sura mai kyau ko ka fito cikin sura da ba ta da kyau, duk dai Allah ba shi yake kallon ka da shi ba. Da wanda ya sanya kaya masu kyau da wanda ya sanya kaya marasa kyau, gwargwadon abin da Allah ya hore mai, to ba dai shi Allah ke kallo ba. Allah bai baka lada gwargwadon surar da ka hito ciki. A'a, Allah kuma bai dubin jikunkunan. Allah bai dubin ƙato kake ko ɗan shiriri kake, dogo kake ko gajere kake, wani iri kake, baƙi kake ko fari kake, duk ɗaya a wurin Allah. Kai dai inna akramakum indallahi atqakum.
Mafi girman ku wurin Allah wanda ya ku jin tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, shine mafi girma a wurin Allah. Don haka Allah ba ruwa ne da surorin da kuke cikin su, ba ruwa ne da kabrin jikinku ko tsawon jikinku ko kalar jikinku, duk Allah bai damuwa da wannan. Kai wai mina na Allah ka dubi wanda da shi zai ba ku lada, wanda shi an matsayinku a wuri nai, shine yana dubi ila qulubikum wa a'malikum. Zukatanku Allah ke dubawa, ikhlasin da ke cikin zukatanku. In ka yi aiki, Allah zai dubi ikhlasin kawai, don me ka yi aikin nan? Shi Allah yana dubin aikin, don me ka yi. Kuma Allah yana dubi zuwa ga ainihin wato ayyukan naku, yaya kuka yi aikin. Ayyukan nan kun yi su ne ayyuka na ƙwarai, daidai karanta Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuna da ikhlasi a cikin su? Abinda Allah ke kallo kenan. Don haka kowa zai yi aiki ya tabbatar da an samu aikin nan ya zama amalan saliha. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Aiki na ƙwarai manzon Allah ya karantar, kuma ai daidai da karantarwar manzon Allah. Ga ai shirka, shirka ko ya karama wagga ya ga ai aiki kawai saboda Allah. Abinda Allah yake kallo gare ku kenan. To Allah da ya mamayar da mu a duniya, ya mamayar da mu a duniya ne don ya dubi ya za mu. In kana kan shari'a, Allah yana gani. In ka saki shari'a don wani kwaɗai na duniya kuma, Allah yana gani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqud dunya, ku ji tsoron duniya. Duniya ku ji tsoron ta. Ittaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Duniya hadari gare ta, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron duniya. Wannan wani bala'i ne wanda ya gama mutane sai waɗanda Allah ya zaba. Ruɗuwa da duniya da hankali gaba ɗaya ya koma ga duniya. In aiki na addini aka sai a yi don duniya. Waltumisatid duniya bi amalil akhirah, an dawo ana neman duniya da aikin lahira. Duk aikin da an na Allah na lahira, duniya ake nema da shi, sai kaɗan kaɗan daga cikin mutane wanda za su yi aikin don Allah don lahira ne. To ku ji tsoron duniya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya isko su mutane suna gyara rumfarsu. Manzo Allah ya tambaye su, mina na kuka yi? Suka ce, a'a, ta tsufa ne, muna gyara ta ne. Sai manzo Allah ce, ai duniya ga ta ta tsufa, ta hita rukucewa duniya ga da kai kuma kana ganin ta yanzu take. Hausa ke cewa duniya budurwa ce. Shi gani ya kai yanzu daidai take da shi, alhalin ko da ya zo ta riga ta tsufa, ɗan saure-saure ne kawai a agwai. Irin da manzo Allah ya kwatanta duniya, ya isku mutane sun cinjime cikin kasuwa, hada-hada ɗaya aka yi ta kasuwanci, sai da saidawa, an kace mai rikici ɗaya aka da yaya kasuwa ta jika. Ga wani ɗan akuya nan wanda ya mutu, irin ɗan akuya gama kararre. Sai manzo Allah ya riƙa kunnen shi ya ce, cikin ku akwai mai sayan wannan? Suka ce, manzo Allah, mi za mu yi da shi? Akwai mai sai ne dirhami? Ce suka ce, wallahi manzo Allah, mi za mu yi da ko da yana da rai wanga wahala ɗaya ce, bale ya mutu. Ko yana da rai waƙa so ne, bale matacce ne. Sai manzo Allah ce, to duniya da kuka gani ta yi zama wulaƙantatta wurin Allah bisa ga yadda masu ɗan akuyar ga sun ka wulaƙantar da shi, sun ga bai da amfani, sun jefar da shi. To duniya ta fi shi zama wulaƙantatta a wurin Allah. Duniyar gada aka faɗi tashi akan ta a dai cin mata.
Kun san shi ko matsalar duniya, duk mai biyarta to bai cin mata. Bini bini in bashe ka. Kana gudu kamar ka kama tana ƙarawa gaba, kamar ka kama ita ma tana gudu. Amma wa take biya? Wanda ya rungumi addini ya hita batun da shi ko shi taka biya. Tsaya gane kana gudu, tsaya gane yana gudu. In ka guji duniya, ita za ta bi ka. In ka nemi duniya ka bi ta, ita za ta yi gudu, baka cin mata. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kanat ad-dunya tazunu inda Allah janaha ba'uda ko ta'dilu inda Allah janaha ba'uda lama saqa kafiran minha shurbata ma'in. Ai inda duniya ta kai hiken sauro, kima ta hiken sauro ko nauyi na hiken sauro, kun san dai ko sauro ba ta ciya ta ba da yake jigo. Manzo Allah ce wallahi da Allah bai barin kahiri ya sha ko kurmin ruwa. Kahiri dai wannan kurmin ruwa bai sha. Amma da yake wulaƙantatta, shi ko kahiri wulaƙantacce sai ya miƙe ƙafafun shi yayi a duniya yadda ga dama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dai a wannan hadisi ya ce ku ji tsoron duniya, ku guje ta. Wattaqun nisaa, haka kuma ku kiyaye ku ji tsoron al'amarin mata. Ko da hajjiyarka ta kai hattara, tana iya halaka ka. Matarka tana iya halaka ka, ta raba ka da addini. Matarka, aikin alkhairi in za kai za ta rafa shi ka. Ka ɗauki kayanka da kana wa'azi, za ta rafa shi ka. Ka ɗauki kayanka zuwa jihadi, sai ta rafa shi ka. Ka ɗauki dukiya za ka ciyarwa saboda Allah, sai ta gwada maka talauci na nan ta yi, ai ba kai ɗaya adda ba. Ku ji tsoron mata. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa'i. Fitina ta farko wadda ta samu bani Isra'ila, kun san bani Isra'ila sun sami fitinoni da yawa, to ta farkon su wadda ta fara samun su, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kasance ne game da mata. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Haka in baka yi hattara ba, mace sai ta halakar da kai. Yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisi da Imam Bukhari, Imam Muslim ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar shi yana cewa, Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina. Abubuwa guda huɗu Annabi na roƙon su. Kuma idan mutum ya zo musulunta wurin Annabi, bayan ya koya mai sallah, yakan koya mai wagga addu'a: Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina. Allah, ina roƙonka ka bani taqwa. Ni as'aluka al-huda, ka bani shiriya. Abinda ashiriya shine ilimi da aikin ƙwarai. Jahilci bai cikin shiriya. Aikin da ya saba ma ilimi bai cikin shiriya. Abinda ashiriya shine ilimi da aikin ƙwarai, aiki da ilimi. Annabi yana roƙon Allah ya ba shi shiriya. Yau in Annabi ya kasance da kai ne fa, ka san ko in za ka cewa a shirya, sai ka ce ai Annabi a shirya da kai ne. To amma in Annabi da kai ne yana roƙon Allah shiriya, wane ne bai kamata ya roƙi shirya daga wurin Allah ba? Wawwadaci kai ne daga shirya. Ya ibadi kullukum dalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ai duk batattu muke, sai wanda ni shiryar. Kowa batacce na in ba wanda Allah ya shiryar ba. Yadda kasan zuciya, yadda kasan gashin gashi ko auduga, haka zuciya take da saurin jujjuyawa. Kana cikin takawa, kana cikin imani, kana cikin mi.
Sai ka samu kanka kuma ka bar imani in ba Allah kare ka ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Badiru bil a'mali fitanan ka qita illailil muslim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya." Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi rigangentu ayyukan ƙwarai, ku yi rigangentu da fitintunnu suna nan tafe. Tun ba su zo ba, ku yi ƙoƙari ku yi rigangentu da su, ku yi ta aikin ƙwarai, ku yi ta aikin ƙwarai. Wannan aikin ƙwarai da kuka yi shi zai zama kariya gare ku. Waɗannan fitinnun ba ma sauƙi ba ne. Annabi ya ce ka ƙita illal muslimi, fitina ce wadda aka mai yankin dare mai duhu, yankin dare mai duhu. Ma'ana fitina ta wadda take iya ɗime kowa da kowa ya rikice, ba ka ganin dama, ba ka ganin hagu. Shiriya ta riga ta koma ɓata, ɓata ta koma ita shiriya. Bid'a ta koma sunna, sunna ta koma bid'a. Abin ƙwarai ya koma mummuna, mummuna ya koma abin ƙwarai. Wannan fitina in ta zo za ta tarar da mutane sun zama fitina da za ta sa mutane su zama haka, ba su san ma'aruf ba, ba su san munkar ba, ba su san bid'a ba, ba su san sunna ba. Bala'i ya riga ya gami. Wannan fitina in ta zo, Annabi ya ce yusbihu rajulu mu'minan, mutum yakan waye gari yana mumini lafiya lau, an ka waye gari da shi mumini, an yi sallar subahin tare da shi, ya yi karance karance tare da shi, ya karanci Alkur'ani, ya yi azkaru da komi, yana nan akan shirya dai. Amma kamin marece ya yi, wa yumsi kafira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da marece kai ya koma kafiri. Da imani ne an kawai gari da shi, amma ko da marece kai ya zama kafiri, ya zama arne. An sace mai aƙida, an raba shi da ita. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Kuma yakan iya maraita yana mumini, amma ko kamin sa ya ta ya koma kafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka maraita kana mumini, amma ba za ka wayi gari da imani ba. Wani ke da haka? Annabi ya ce ya bi udinahu bi ardin min ad-dunya. Mutum yana sai da addini ne da wata uruda ta duniya. Wasu 'yan kayan duniya na za a gita maka sai ka sai da addinin ka. Kuma abin bai bar malamai ba, bai bar jahilai ba, ko bai bari ba, sai wanda Allah ya kare. Al-ma'sum ma asama wallah, wanda Allah ya kare shi ne masu. Allah ka kare mu daga wanga irin bala'i. Mutum ya sai da addini ne da urudar duniya. Duniya za a gitta mai sai bar addini. Ko a gitta maka wani mukami za a baka, to amma hamallan sai an ɗan rarrage. A'a, babu komi, gyarawa aka yi. Waɗansu siyasa zai sa ka gyara, gyarawa aka yi. Wasu abin da ma bai ta kara ya karya ba, wasu kujerun umra na da na haji suke sai da addinin saboda su. Waya ba kujerar umra da ta haji, akan shi za ka sai da addinin ka. Kujerar umra da haji, mi Allah lata mi a kujerar umra da haji, mi a ce ne kujerar umra da haji? Ka bar addinin ka don kujerar umra da haji. Sai an ɗaurar rage humallan. Ka san yanzu lokaci na wanda muke ciki, ba dai sai an haɗa ma ba. To ai babu komi, gyara za a yi.
Bayan kai an riga an gyare ka, an lalata ma aƙida. To malam, sassabtawa ake so a yi. Kasan dai ƙasar gaca kuɗi muke, muna tare da arna, muna tare da musulmi. To wallahi abubuwan ga kunna dai sai ta sai an sassabta wasu abubuwa. Duk mun san abubuwan akwai kahirci, amma dai malla a sassabta, a sassabta sai yau kenan. Yau ka dubi bid'a ta aka so a raba ka da sunna, a raba ka da addinin ka don ka zama dan bid'a. To wai yanzu wanda ya yi azumi 29, wai mi zai hana shi ya yi ɗan guda ɗai? Ɗan guda ya cika 30. Abinda zai hana shi ya yi sallar azahar raka'a 5 shi ne zai hana shi ya yi ɗan azumi guda bayan wata ya yi da. Don in ka ƙara raka'a guda ga sallar azahar ta zan 5, kana da sallah da gangan, akwai sallah ko ta ɓaci? To ɗan gudan nan da ka aza, wanda bayan wanda Allah ya ce ka yi ya ƙare, watan Ramadan ya ƙare, an shiga cikin Shawwal, to wannan ɗan gudan da za ka azawa ya ɓata maka addinin, ya ɓata, lalace. Waɗancan 29 wacce kai su? Allah ya ce kai, annabi ya ce kai. To yanzu ko an ga wata, wanda duk za kai yanzu ba na Allah na ba na manzon Allah. Na Allah ya ƙare, na manzon Allah ya ƙare. Yanzu wani na za ka kara, bari ka yi mishi gudan da ya hankali ya kwanta, don ka raba kanun mutane, wai don dai a samu haɗin kai. Haɗin kai cikin bidi'a aka haɗin kai cikin bidi'a. Kai haɗin kai wajibi ne, tilas ne a wajen duk malaman sunna, kitaban wa sunnatan wa ijma'an, wajibi ne haɗin kai, amma akan me? Alal kitabi wa sunna, akan alqur'ani da sunna yake haɗin kai, ba akan bid'a ba. Duk abin da ya saba musulunci ba a buƙata haɗin kai gare shi. In haka ga mutane sun taru akan saɓanin musulunci, abin da ya kamata in kana iyawa zo ka raba kawunan su su wace. Ba komi adda mu da shi ba, bari maslaha abbai sani ba, bai bari a haɗa kai, mun ki bari a haɗa kai akan bid'a, sai dai ka mutu ko haɗu kai akan bid'a muna wace kanu, wacewa muka yi. Me amfani a ƙyale ka akan bid'a, kai ya haɗu akan bid'a? Abinda kuma Qur'ani da hadisi sun kai waɗa da shi, mu ce mu barka kan kai haɗu kan ko ya haɗu a kai. To ai maslaha aka dubi. To shi ko manzon Allah da mafsada ya zo, bai zo da maslaha ba. In ka ce ga wata sunna ta manzon Allah, wai barin ta shi an maslaha, kamar wa kana bacin manzon Allah ne, kuma bacin naka har ya kai ga Allah, ka ɓaci Allah, ka ɓaci manzon Allah. Manzon Allah da ya aiko manzon Allah, Allah bai san abin da yake yi ba. Shi manzon Allah da ya taho ba da maslaha ya zo ba. In bai zo da maslaha ba, ya aiko shi? Allah ya aiko shi. To ka ɓaci Allah, ka ɓaci manzon Allah. In dai ka ce ga wani hadisi na manzon Allah babu maslaha ciki, kai ka san maslaha? Yaushe ka san maslaha? Yaushe ni ka karanta ka san maslaha? Addinin ma ka sani ta ba in ba ta hanyar manzon Allah ba? Ka san shi? Ka san wani abu na addini ba ta hanyar manzon Allah ba? Ai baka sani ba. Don haka abin da an maslaha, bawan Allah, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, alkitabu wa sunna su ne an maslaha. Barin kitabu wa sunna shi an mafsada, barna ce. Kuma ba mu shirye mu bi kowa akan barna. Duk dai ba iyakar bakin laihinmu dai shi na ko shi dai na abbakin laihinmu, wanda duk a can yana cin rai ne, yana cin zuciya ta, yana ganin kamar ya mutu, har baki ne in ya buɗa bai iya ruhewa sai ya ambace mu. To sunna gada ce abbai su, kuma ba a bari. Gaskiya ce abai so, kuma ba a barin ta. Amma in ya isa, in ya isa, ba yau muka fara waɗi ba, shekara nawa muna faɗi.
In ya isa, in ya isa, in mallami ne ya isa, to don Allah ya taho ya ga ya zo a zauna da mu mana, ai muƙabala, a baje hujjoji, a baje. Iqra'ul hujjati bil hujja shi muke buƙata. A zo a goga, duk wanda ka jin mu, a zo a goga. Ba mulki gare mu ba, ba kuɗi gare mu ba, ba ƙarfi muka fi kowa ba, ba ilimi muka fi kowa ba, amma abinda Allah ya taimake mu da shi shine gaskiyar da Allah ya aza mu akan ta. Kuma gaskiyar ce abba a ima ba, mu abba a ima ba. Wallahi gaskiya abba a ima. Da za mu saki gaskiyar, da mun an turmuje mu da sauƙi, yara za su turmuje mu mun zage da. To wallahi kowa kaji yana tsoron mu, gaskiya ta yaka tsoro, ba mu yake tsoro ba. Don haka in kuna iya zaunawa, malaman fada, malaman fada, malaman fada, in kuna iyawa, ga mu nan, ba ɓoye muke ba, kuma ba ɓoye muke faɗi ba. Addinin Musulunci ba maganin kwana ba ne, ba kokin ba ne wanda ake ɓoyewa. Kai, addinin Musulunci ɗan ɓaro-ɓaro ne, a fito ƙwaye gaskiya, a bayyana mutane abin da a gaskiya. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Iyaka in ka ga dama ka riƙa, in ka ga dama ka kare. Wa mun ka tilasta? Lasta alaihim bi musaitir. Annabi ma Allah ce mishi lasta alaihim bi musaitir. Kai ba aza maka ba ka tilasta mutane ka dawo da su akan gaskiya da ƙaryanka, ba aza maka wannan ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kai annabi ma baka shirye da wanda kake so. Wake shiryarwa? Allah. Don haka wa an ka isko an ka ce dole sai ya dawo akan gaskiya. Nan dai ne muke faɗin ta zan kibiya, kuma wallahi ba mai tarewa. Nan muka harbawa, in mun harba, in ka isa tare, ko ba ka so sai ka saurara. Kana ƙi, kana ƙi, kuma sai ka jiya, don ba ka yi hankurin a faɗi baka jiya ba, kuma ba ka yi hankurin ka jiya ka ƙyale. Saboda haka kullum mu aiki muke nan muna baka. In mun ka ɓamɓaro ga sunna, an ka kama yaya ana hayaniya, ana na ana hayaniya, sai mu jeho musu wata. In mun ka jeho musu wata, suna nan suna hayaniya, mu sai mu yi gaba, sai mu ɗauko ta ko mu jefa musu. Kullum aiki muke baku. Faɗa kuka da sunna, kuma sunnan nan muke yi. Faɗa biɗa kuke so ku tsayar, ita ku muke so mu roce. Haka ba ku rubuta da wahala aiki. Kullum aiki ya samu gare ku. Shi yasa babban malami Allama Ibn Qayyim, Allah mai rahama, yake cewa wa ammal jahilul muqallid fala ta'aba bihi wa la yasubuka sabbuhu wa takfiruhu wa tadliluhu fa innahu kana da'il kalbi wa la taj'al lil kalbi indaka qadaran an tarudda alayhi kull ma nabaha alayka. Allama Ibn Qayyim ya ce wa ammal jahilul muqallid, amma jahilul muqallidi, jahili wanda an muqallidi, fala ta'aba bihi, gakka ma damu da shi, gakka damu da shi. Ina ruwanmu, yi abin da ka ga dama, ba mu ma damuwa da kai. Yace wala yasubuka wala yasu'uka sabbuhu wa takfiruhu wa tadliluhu wa tajhiluhu. Zagin da zai yi maka ga ya dame ka. In jahili ya zage ka, to zagi ne mi da ya maka? Ana ganin tambar zagin? Kana hitowa cikin mutane a ga zagin nan gare ka? Kana tahiya wurin bauta ma Allah, Allah ya rage maka lada don wannan zagin da ya maka? Yana nisantar da kai daga kusanta ga Allah. Yace don haka fala yasu'uka sabbuhu, ga zagi ne ya bata maka rai. Don haka in kun shekara zagi, muran mu lahiya lau yake, ba mu damuwa da zagin ku. Ku yi, ku yi, in kun gaji ku bari. Ba ya gata kenan ba.
Wa takfiruhu, da kafirtawa shi. An daɗe wasu suna dubin mukafurai, ai khawarijuna, khawarij ne. Wai mu Ahlus sunna waɗanda attahiyar sahabban manzo Allah, mu ne khawarij. To wannan babu mamaki, ai akwai abubuwa guda 10 waɗanda an daɗe duk wanda ya hito akan wata sunna sai an soke shi da su. Daga cikin sukan nan, an yi ma Albani irin wannan soke-soke, an yi ma Muhammad ibn Abdul Wahhab irin waɗannan soke-soke. Ku karanta tarihin shi. Cikin soke-soken da aka yi mai, ana cewa bai da mallami. Cikin soke-sokensu, wai Nasiruddin Albani bai da mallami, Muhammad ibn Abdul Wahhab bai da mallami. Sun rince idon su daga karatun tarihin Muhammad ibn Abdul Wahhab, da sun ga mallaman shi. Amma saboda ni sai a ce ruce ai bai da mallami. Gaban za ka yi ilimin mu cintuwa mun kai ba mu da kai kamin ka ma wahal da kanka ga cewa ba wani bai da mallami. To waɗanda ka kai ma wannan yayi tasiri gare su a daidai kai, amma mu ina ruwanmu da wannan? Fala yasu'uka sabbuhu wa takfiruhu wa tajhiluhu wa tadliluhu. Jahilta wadda za su yi maka da ta bata maka rai. Don wani ya ce maka jahili, sai ka zama jahilin, sai amshe maka abin da ka sani. Don wani ya ce maka jahili, ka zama jahili. A wata daliluhu, da batarwa shi. Don wani ya ce batacce kake, sai ka zama batacce. Ƙila ma wanda zai ce bataccen na kai, ƙila ma irin kafirta da Fir'auna ya ma Annabi Musa ne. Alam nurabbika fina walida wala bista fina min umrika sunina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wa Fir'auna ya ce Musa kafiri na, yana cikin kafirai. A'a, kai Fir'auna, kai za ka dubin Annabi Musa ka ce mai kafiri? Wanda cikin tarihi kamin Fir'auna ba a yi wanda ya Fir'auna kafirci ba. Kamin Fir'auna, ba wai har yanzu ba. Dan yanzu ka akwai waɗanda kafircinsu yanzu ya ci uban kafircin Fir'auna. Wallahi ya ci uban shi. Saboda duk iyakar Fir'auna ya yi da'awar rububiya, wa ana rabbukum al'a'la. Ya yi da'awar uluhiyya, ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Amma duk kafirci ne. Kun ji inda Fir'auna ya ce Allah na da uba? Eh, to na yanzu suna cewa Allah na da uba ko ba su cewa? Baba uban Allah in yasi, in yasi uban Allah na. Ashe kafircin su ya hurci na Fir'auna ko bai hurce ba? To Fir'auna ce ma Annabi Musa yayi kafiri. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Dan bid'a ya samu Ahlus sunna ce mai kafiri, dan bid'a. Wani dan kabu kabu ne, sai ya ɗauko wani, sai da an kawo kan wuri, sai da ya ɗauko magana ya ce, kaga ko mai gida ya ce sallah sai ra Alhamis, sai ra Juma'a. Sai ce amma dai mutumin ka mutume ne, ban zaton ya bari har Juma'a. Sai wannan da ya ɗauko bisa ka wanda ya ɗauko ɗin nan, sai ce mai wani mutume, sai ce mai Musa Luko mana. Sai ce kai Musa Luko, don Allah sabke ni, sabke ni. Nan ya ce wala a sabke shi saboda ɗaya ambatan Luko da ya yi. To Lukuwa, ko ka ƙi ko ka so, ba da za ku yi da shi. Don malamai sun yi sakakaci har ‘yan farauta aka ce sun yi sakakaci har zaki ya girma. Sadda yana ɗan jariri sannan ya kamata su kashe shi a huta.
To yanzu ya girma. Yanzu abin da za ka gane, luko ɗin da kake magana, yau gidan kowa in ka tsallake gida ɗaya, na biyu akwai lukuwa. Ka kama gida gida gida, gidan ga akwai lukuwa, za a ce ma akwai. Ka ƙara gaba, wanga babu lukuwa, to gida ɗaya da biyu duk kana isko akwai lukuwa. Sannan shiga ma'aikatan ne ka gani, ma'aikatan ne. Wallahi in ka ga yadda 'yan sanda suke tare da mu, wallahi sai kai mamaki. Duk akan gwagwarmaya saboda tura su da ake su ga yadda al'amari yake. DSS uwa uba, shiga soja uwa uba, duk 'ya'yanmu ne. Kowace ma'aikata, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ne, ma'aikatan ilimi, duk ma'aikata da ka sani, ma'aikatan gona ce, ma'aikatan bida, duk ma'aikatar da ka sani wallahi akwai lukuwa. Bari sallah ta zo ka ga waɗanda ka yin sallan nan in lokaci ya yi. Masu shan ruwa in sarki ya ce ga asha, waɗanda sun ka zaɓi annabi sun ka bar sarki. Kun za a ce wanga wata na Allah, wanga wata na sarki. Mun raba ku da ku ce watan lukuwa watan sarki, watan Allah watan sarki. Na lukuwa na Allah wanda Allah ka hitarwa a sama, shi an na lukuwa. Ko yadda zan naku ko ba naku bane? Watan kwamfuta ba namu bane, na sarki na. Sarki shi ya dan kwamfuta. Mu kan dan bin annabi ne, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Muna nan har Allah ya raba mu da duniya insha Allah. To waɗanda sun ka bar sarki sun ka bi annabi, kowace ma'aikata akwai, a gidaje akwai. Na gaya muku akwai wani wanda ke aiki tare da wasu kuma 'yan gidan sarki ne, suka ce don Allah in aka ce lukuwa an ga wata, don Allah ka kira mu ka faɗa muna. Haka ko an kai da an ga wata, aka kira shi ce wallahi shi shan ruwa dai zai gobe. Kowa bai wa azumi. Suna nan. Ya jama'a, addinin ga wallahi wa adda shi na Allah ne. To wannan yana nuna cewa bawa bai saduwa zuwa ga alkhairi sai ya samu muwafaka daga Allah. Akwai wani alkhairi da kaka samu in ba Allah ya ma muwafaka da shi ba? Kana samun aljanna babu muwafaka, kana tsira daga wuta babu muwafaka. Alkhairin duniya da lahira ba ka samu ne sai da muwafaka daga Allah. Saboda haka ya zan wajibi akan mutum ya roƙi Allah ta magana da ta aiki, ya yi magana ta roƙon Allah, ya buɗe baki ne ya roƙi Allah ya ba shi shiriya, kuma ya yi aiki wanda an na neman shiriyar, saboda magana tana taya ne tare da aiki. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u. Magana tare da aiki daga taya, aiki bai taya shi kadai, magana ba taya ta kadai. Ya roƙi mi Allah, ya roƙi Allah shiriya, Allah ya shiryar da shi bisa ga kowane alkhairi, ya bashi shiriya da lazantar takawa, tsoron Allah, da kamun kai daga haram, kame kai daga haram, da wadatuwa koma da bayan haram zuwa ga halal, wadatuwar rayuwa daga abin da Allah ya haramta. Kun san annabi ya ce laisal gina an kasaratil ardi walakin gina ginan nafs. Ba wai wadata ba ce mutum ya tara dukiya, yawan uruda, gidaje, kana da gida guda kaza a Dubai, kana da gida guda kaza a Abuja, kana da manyan gidaje a Kaduna, kana da manyan gidaje a ina, kana da manya-manyan motoci, kana da manya-manyan kamfuna. Manzo Allah ce ba shi an wadata ba, ba shi ne wadata ba. Ka ne wadata? Manzo Allah ce walakinnal gina, abinda an wadata, wadda an wadata ginan nafsa, wadatuwar raya.
In Allah ya sa maka wadatuwar zuci, shikenan, sai ka zan basarake ko ba ka da ko biyar. Man asbaha aminan min man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hadha fi dunya bi zahafiriha. Eh, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk mutumin da ya wayi gari yana cikin aminci, cikin jama'a da cikin garin shi, cikin yan uwa ne, shina cikin aminci lafiya lau, bai dubin yau a kawo hari a kashe ko a ɗauka. Kaga abin da mun karasa kenan. Allah ya dawo mana da aminci. Ku ji abin da ya faru a Tida, ku ji abin da ya faru wani gari da aka ce ma gidan wa yake? Gidan na waje a Tida ne. Allah shi ma albarka. Gidan Modi. Barayi sun ka shiga, sun ka ɗauki mutum 65. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai rashin abin ɗaukar su shi yasa sun ka bar saura, sun ka tafi da 45, saboda masu sukan su ba su ya ɗaukar su. Ka ji wanga irin bala'i. Yau babu abin da gwamnati za ta yi, musamman gwamnatin tarayya, ita da abin ya zama haƙƙi a kanta, kuma ita da take duk abubuwan nan na tsaro hannunta suke. Yau gwamna ko ya so ya ɗauki mataki na tsaro, in babu taimakon shugaban ƙasa bai iyawa. Gwamnatin tarayya ita adda soja, ita adda police, ita adda makamai ta hannunta. Wake ya magance matsalar tsaro in ba gwamnatin tarayya ba? Kuma sai ya kasance ƙarya ɗaya aka ta yi. Za a kai ƙarshen matsalar tsaro 'yan kwanuka. Tun yaushe ake cewa haka? Amma abu ya faskara. Sadda ake haɗin waɗanga maganganun, matsalolin tsaron ƙaruwa ɗaya na suke yi, ƙaruwa ɗaya suke yi. Maimakon gwamnati ta ɗauki mataki kai ba ku ya kare mutane, to kowa a bashi dama, gwamnati ta sai bindigogi ta sa kowane gari, a ɗauki 'yan sa kai. Mun san gwamnatin Sokoto ta yi wannan, ta ɗauki 'yan sa kai. To yanzu magana da aka yi, sun karamta, sun yi kaɗan yanzu, amma dai an fidda zango wancan karo, amma sun yi kaɗan. Kamata a ce kowane gari an ɗauki 'yan sa kai masu yawa, kuma an ba su bindigogi na ƙwarai, irin bindigogin da aka barayi, bindigogin da aka barayi su ya kamata a ce an ba mutane. Ba shi a ce ba a kare ka kuma ba ka kare kanka. Duk inda kun haga cewa an kare gwamnati da matsalar tsaro ne aka kare da matsalar tsaro. Gwamnatin da ta gabata da miya aka kare ta? Ba da matsalar tsaro ba, matsalar tsaro ce. Maimakon a ce a kira wanga a bashi kuɗi, a kira wanga a bashi kuɗi, a kira, a kai a saman matalakawa tsaro a cikin ƙasarsu. Yau talaka ya kasance yana iya zuwa kasuwa, ya ciyo kasuwa ta, ya dawo hankali ne kwance a gida. Bukatar talaka ta biya ko bata biya ba? Yana iya tafiya gona, ya tahi gona, ya yini, ya dawo shi lafiya lau. A gida ne yana iya kwanci da ido na biyu ruhe lafiya lau. To manzo Allah ya ce duk wanda ya wayi gari cikin ku yana amintacce a cikin jama'ar shi, lafiya lau yake, bai ɗarɗar. Yau mutumin da musamman irin in ka shiga Zamfara, Musamman in ka shiga ainihin Neja, musamman in ka shiga Katsina, musamman in ka shiga gabacin Sokoto. Yau mutumin da an waɗannan wurare amintacce yake cikin jama'a ta yi, lahiya lau yake a garin shi, ba samun mai aminci ba. Aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, kuma yana da lafiya ga jiki ne, yana iya ta yaya nema kai ne abinci saboda lafiya. To ga mutane lafiya lau da ƙarfi kamar haɓaka sama, amma ina wurin neman arziki babu, ba a bari. Ga ɓarayi da makamman da sun kai naku in kuna da su. Satin da ya hurce da muka tafi wa'azi nan wane ƙauyen Sokoto ba nesa ba, garin da aka ce Mallama Yari, Mallamawa Yari. Wallahi in ka shiga ƙauyen nan kamin ka kai ko ina ƙarar bindiga kake ji. Mun san mun haɗu za mu ta yi wa'azi wurin nan, ƙarar bindiga nan, ƙarar bindiga, bindigogi ɗaya kake ji suna tashi. Kuma alhamdulillah mutanen sun yi abin da ya kamata, don hanyoyin da aka shigowa garinsu sai su ɗauki mutanen kowa da bindiga su tura shi hanya kaza, mutum 100 su zo su tsaya waccan hanya, su tura mutum 100 waccan hanya, duk hanyoyin da ke shigowa garin. In ka zo in baka sani ba sai ka ga kamar cewa barayin ne, alhalin masu kariyar garin ne. Ƙarar bindiga ɗaya kake ji. Suka yi magana suka ce a'a, a bar wannan harbe-harben, saboda ba duk wanda ya taho a ya saba da ƙarar bindiga ba. Suna cewa haka nan sai ni ɗauki da wani bindiga harba, su san cewa mun saba da ƙarar bindiga ɗin, don haka harbe-harbe a ci gaba da yi. To haka muka so kowane gari su ɗauki matakin kariyar garinsu. Kuma wallahi ku zo ku yi kwana, ɓarayi na can farke kuna kwana, wallahi kun koma mutanen banza. Na ta ba da shawara cewa duk garin da ya zama haka a raba mutane biyu, rabi su yi kwana, rabi su yi ribaɗi, su tsare kafafen shigowa gari, su kwakwanta. Kuma ga a ce an yi yau an yi gobe can a gaji da sun don abin da an matsala abin barayin nan informa a gare su cikin ku. In ɗaya rana abba hita ba suna faɗa ma 'yan uwansu ce to yau gari lahiya lau, a shigo ɗai, sai a shigo a mamaye ku. Ba abin da ya faru gidan kare wani lokaci ba, sun tafi wani lokaci, sun tafi wajen wani mitin, informa suka faɗa musu cewa gari lahiya lau, an ka shigo an kai ta'addanci aka fita, saboda lokacin yan sa kai ba su wurin. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya waye gari yana amintacce a cikin jama'a tai kuma yana mai lafiya a jiki ne, wa indahu qutu yawmihi, yana da abincin yau kawai. Talaka in yana da abincin yau ai hankali ne kwance ko. Faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, kama an tara mai duniya ne duka, kama an ce yau duk duniya ce adda ita. Kana cikin aminci, ga ka da lafiyarka, kuma ga ka kana da abincin yau. To amma in babu aminci, in an tara maka duniya ga ta banza da ina ma za ka ci arzikin? Wurin da za ka ci arzikin hankali bai kwance. Ina ma ka zo ka yi kwana, kana da babban gida amma gidan ya fi ƙarfinka, ka zo ka kwanta ciki, ina kana kwana ciki kana dubin yau haɗo maka za yi. To ina daɗi yake in ka tara duniya amma baka cikin aminci? Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam farkon abin da ya roƙa ma Maka aminci. Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu. Ka sa wanga gari ya zan gari amintacce kuma ka azurta mutanen garin. Kaga me ya fara roƙa ma Maka? Aminci tukuna. Don ba a kula da arziki in ba aminci, arziki na banza ne sai da aminci. Don haka gwamnatoci ku mai da hankali ga saman ma jama'a tsaro.
Kuma muna roƙon Allah ya ba ku nasara akan neman tsaro ga jama'a. Muna roƙon Allah ya ba ku nasara, amma wallahi a tashi tsaye, a tashi tsaye, a ƙara tashi tsaye, a ja ƙafa wando, a yi tsaye. Duk abubuwan da aka yi, alhamdulillahi, kowa ya san ayyuka na addini, alhamdulillahi, amma dai ba su ita sai an samar da tsaro. Tsaro an wajibi a samu. Yau da za a ɗauke duk kuɗin da an Najeriya gaba ɗai, a ce an samar ma mutanen Najeriya tsaro, an wadatar da su ko ba a wadatar da su ba? An gamsar da su ko ba a gamsar da su ba? Yanzu dazuzzukan ga na Najeriya, in wa shugaban ƙasa ce a yi bombing ɗinsu ɗaya rana, wallahi ana bombing ɗinsu sama da ƙasa, sojojin sama da sojojin ƙasa, a shiga dajin, a ragargaza dajin, a wace gashin dajin, a ƙone dajin gaba ɗai, a tadda dajin aiki. In shugaban ƙasa yana da buƙata, ana yin wannan tun daɗewa. Wallahi wani moba ya ce mini, wallahi mu ba ma soja ba, ya ce wallahi in an ka ba mu dama, sati 2 muna gamawa da ta'addancin Najeriya. Ya ce an ba su dama. Ashe kaga damar ce abba a ba su ke, tunda ba su aka kashi ba. Yanzu inda za a zo a ɗauki ƙanwar shugaban ƙasa ita ɗai, in yana da ƙanwa, wallahi ba a sati Najeriya ba a yi clearing ɗinta ba. Ko a ɗauki ɗan shi guda, wallahi ba a sati ba a yi clearing ɗin Najeriya ba. Wallahi duk dajin nan ana gama da su. Amma tun da mu ɗiyan talakawa ne, abin ya shahe mu, suna can cikin jin daɗin su, babu ruwansu. Iyaka in lokacin zaɓe ya yi, su yi to su yi kamfen, su ba mu kuɗi, shi kenan. Abin da bukatu su kenan ko lokacin zaɓe ya yi, su yi to su yi kamfen, su ba mu kuɗi. Wa aka kashe cikinmu? An kashe ma ƙane, an kashe maka wa, an kashe ma ɗa, an kashe ma mata, an kashe maka uwa, an kashe makwabcinka, an kashe ɗalibanku. Wai duk wannan in an ka zo a ba mu kuɗi, duk mu mance da wannan. Mu muna gaya ma shugaban ƙasa, ba mu buƙatar komi in ba a samun muna tsaro ba a Najeriya. Tsaro kawai muka son shugaban ƙasa ka samun muna. In ka samar da tsaro, bari kamfen kawai kakkai. Da ka samar da tsaro, ka gaba da kamfen. Amma wallahi in baka samar da tsaro ba, wallahi kamfen ɗin da za ka yi wahalar banza za ka yi. Insha Allah za ka yi wahalar banza. Amma saman ma talakawa kariya, ana zubar da jinin talakawa kullum kamar kaji, ana zubar da jinin talakawa. Wallahi duk wani abu da za ka yi yanzu, mun san da cewa ba ka son mu, ba ka da buƙata da mu. Don haka kuɗin da za ka bazuwa ba su muke buƙata ba. Kai shugaban kasa, saman muna da tsaro a Najeriya gaba ɗaya. A samar da tsaro a Najeriya, ba sai ka yi kamfen ba. Wallahi mu da kanmu za mu yi ma kamfen. Amma samammin me muka so ka samar? Samar da tsaro. Amma wallahi in baka samar da tsaro ba, duniya ga in ka dunkule ta ka ba mu, wallahi ka san ba za mu yi ma kamfen ba. Don ta banza ce, wahala ɗaya ce. Don haka kaga shugaban ƙasa, mun baka shawara, duk da yake mutane sun shaida cewa ba shawara kake ɗauka ba. Da inda kana ɗaukar shawara, tun lokacin da ka cire tallafi na man fetur da ka maida. Amma yanzu dai ga shawarar da mun ka baka: in kana so 'yan Najeriya su goya ma baya, to ka saman ma 'yan Najeriya kariya ga rayukansu da dukiyoyinsu. In ka yi wannan, ka gama, ka gama. Kuma amma a ce wai jinin talakawa su ne aka sha da jinin talakawa. Muna baka shawara, shugaban ƙasa, in dai mu kaka so mu talakawa, in dai mu kaka son ƙuri'unmu mu talakawa, kamar yadda muka baka ƙuri'unmu karo na farko, wallahi ba mu hasarar ƙuri'unmu yanzu in ba kare muna rayukanmu da dukiyar mu kai ba.
Kare mana dukiyarmu da rayukanmu. Kare dukiyarmu da rayukanmu. Ka ga mamaki, wallahi saman mimbari za mu hau mu yi maka kamfen, amma da sharaɗi ka tabbatar da cewa ka samar da tsaro a Najeriya. Wanga da aka yi duk aikin banza ne, a kirawa ne a bashi kuɗi, a kirawa ne a bashi kuɗi, wannan aikin banza ne, ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu, aikin banza ne. Amma mu ga shawarar da mun ka baka, kuma insha Allahu in ka bi ga shawarar za ka ga alkhairin ta. Insha Allahu in ka bi ta za ka ga alkhairin ta. Ko muna roƙo Allah ya sa ka bi ga shawarar. Allah ya karkato mana da zuciyar shugaban ƙasa da sauran shugabanni, hankalinsu ya dawo ga jinin talakawa, hankalinsu ya dawo ga rayukan talakawa da ake kashewa. Muna roƙon Allah ka juyo da hankalin wannan gwamnati zuwa ga kariyar jinin talakawa da dukiyoyinsu da rayukansu. Allah, muna roƙonka Allah ka juyo mana da gwamnati zuwa ga wannan. Wannan shi addu'ar mu ya jama'a. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wato wadatar zuciya, wadatuwar zuciya da wadatuwa daga abin da a hannayen mutane, wadatuwa daga abin da ga hannun mutane. Kun san manzo, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce menene zan yi Allah ya so ni kuma mutane su so ni? Allah ya so ni, mutane su so ni. Sai manzon Allah ya ce wazhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya, Allah ya so ka. In ka yi gudun duniya, Allah zai so ka. Wazhad fi ma inda nasu yuhibbuka nas. Ka guji abin da a hannayen mutane, su ko mutane su so ka. La turajjal wadda mimman yara annaka muhtajun ila falsi. Ka sa rai ga wanda ka buƙata kuɗi ne kaka so, wanda ke ganin haka nan, ga ka sa ran so gare shi. Saboda haka in kana so mutane su so ka, to guji abin da a hannayensu. In kana so Allah ya so ka, guji duniya, sai Allah ya so ka. Yawa musulmi, daga cikin abin da ke nuna falalar taƙawa akwai huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Hajjatul Wada'i. A wannan huɗuba, hadisi daga Abu Umama Sudai bin al-Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع فقال: اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. Kun ga abubuwan da Annabi ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a ranar Hajjatul Wada'i, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi sallolinku guda biyar. Kun ga salloli guda biyar ne waɗanda as-salatu maktuba ko? Gakka ƙara ta shidda, kakka ƙara ta shidda. In ka ƙara ta shidda, kayi turu, ka furci inda ake buƙata, don haka baka da lada. Kamar mutumin da an kai azumi 29 su aka buƙata a yi, wata ya ƙare, sai ka ƙara guda sun kazan 30. Ko an kai azumi 30 ba a ga wata ba, an kai 30 sai ka ƙara ɗaya. Kun san an ce da an cika wata 30 shi gina yan ƙare ko? Azumi na Allah kenan. To salloli guda biyar an ka ce kai. Wasu musharakun, ku yi azumin watan ku, watan ku. Wani wata kenan? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Qur'ani ya haɗa mana watan da za a yi azumi ko bai haɗa mana ba? Wani wata? Shahru Ramadana. Shi an ka azayan azumi, ba cikin Shawwal ba, ba cikin Sha'ban ba, Ramadan dai shi ɗin dai ne. In ka yi shi ne, in ka kiya shi ne. In ka yi ba cikin shi ba, ka yi aikin banza. Wasu mushaharakum wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakar dukiyoyinku waɗanda Allah ya aza muku zakka gare su, waɗanda Allah bai aza muku ba kuma ga ku ba da. Ha to.
To in kana da doki 1000, kana hidda zakkarsu? Don me ba ka hidda? Annabi bai ce ba. In ka hidda ba addini ba ne, sai dai in ka sadaka ta ɗau'i, wannan kowace dukiya tana da. Ku ba da zakkar dukiyoyin ku waɗanda adda zakka, kuma ku ba da yadda an ka ce ku bai. Zinariya da azurfa aka ce ku ba da 1 bisa 40. In ka ba da 1 bisa 20 ba ta yi ba, sai ka ba da 1 bisa 20 bisa 40. Shanunku, tumakinku, awakinku, duk sai kun ba da zakarsu. Wani zai ce, to ai mallam baka yadda zakka. To ni tumaki na ba su da zakka, saboda Annabi sa'ima ya ce waɗanda ka cin haƙƙin Allah daji, ba waɗanda aka kashe kuɗi a ba su abinci ba. Don haka ni na ba su da zakka. In ka gana baka sadaka ne, baka sadaka ta ɗauye, amma Allah bai azami in ba da zakka ba. Amma yana roƙon Allah ya sa su yi yawan da zan rinka ba su a kyauta, ya sa mai albarka gare su, wadda in ni ɗabi 10 ni ba su a ban sanin ma na yi. To ku ba da zakar dukiyoyinku wadda adda zakka. Wa ati'u umara'akum, ku yi ma shugabanninku da'a. Kai, ashe shugabanni Allah ya yi muku gatanci. Inda kun sani ba ku bari wannan gatanci ya kuce muku. Yadda an ka wajauta awa manzon Allah da'a, haka aka wajauta awa shugaba na musulunci da'a. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi ma shugabanninku na musulunci da'a, wa ati'u umara'akum, ku yi musu da'a. Eh? Ku yi musu da'a. Idan kun kai haka, mi zai faru? Tadkhulu jannata rabbikum, za ku shige aljanna ubangijinku. Kwaji tsoron Allah, yayi sallolin shi guda biyar, yayi azumin shi na watan Ramadana yadda manzo Allah ya karantar, ya ba da zakkar dukiyar shi da manzo Allah ya karantar, yayi da'a ga shugabannin shi na musulunci kamar yadda Allah ya ce ayi, to zai shiga aljanna ubangiji. A cikin wannan akwai kira zuwa ga tsoron Allah, cewa ku ji tsoron ubangijinku, da lazimtar tsoron Allah din, da ba da salloli guda biyar, da yin azumin watan Ramadan, da fitar da zakka, da da'a ga shugabanni da magabata. Amma fa fi ma laysa bi ma'asiyatin, ga abin da ba sabon Allah ba. Wato nan da manzon Allah ya ce a yi ma shugabanni da'a, as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'ati Allah wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. Annabi ya ce a yi ma shugabanni da'a ga amma ga abin da ya shahi da'a Allah. Amma in an horo a saba ma Allah, annabi da kai ne ya ce fala sam'a wala ta'a, ba saurare ba da'a. To ga ku riƙi sashen hadisi ku, afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, kuma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Ga ku yadda ku riƙi sashe ku bar sashe. A hadisin guda ne ya ce ku yi da'a ga shugabannin, kuma shine ya ce ga da'a Allah, eh an kai horo a saba ma Allah, shi na annabin da kai ne ka maganan ya ce ba saurarawa ba da'a. To ya jama'a, yanzu shan ruwa cikin wata Ramadana da'a Allah na ko saba ma Allah na? A ce an ga wata azumi ka ce baka yadda baka sha ruwa, da'a Allah na? In wani ya ce ga kai koko bayan watan Ramadan ya ƙare an ga wata, sai ni ba sai yin sallah ba a sha ruwa. To ƙin yin haka nan da'a Allah na ko ta manzo Allah? Ba da'a Allah ba ta manzo Allah ba. Shi yasa kullum ina kawo muku magana Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq bayan an khalifantar da shi, wansa hakin da aka khalifantar da shi, ya zo yana huɗuba. Cikin huɗuban na yake cewa, wa iza ahsantu fa a'inuni, Wa in asatu faqawwimuni. Yace in ni kyautata to ku taimaka min. Fa a'inuni, ku taimake ni in ni kyautata. In ni zo da abu mai kyau to ku taimaka mini wajen gudanar da shi. Amma idan mun munana to ku miƙe ni daidai, ku miƙe ni in ni karkace. A ciki yake cewa ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu, fa idza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Ku yi min da'a in na yi ma Allah da manzo da'a, ku yi min da'a. In na saba ma Allah da manzo Allah, ba aza maka ku yi min da'a ba. Wai kun san mai wagga magana? Kun san matsayi ne a wurin manzon Allah? Kun san matsayi ne a wurin musulmin duniya baki ɗaya, awwalan wa akhiran? Kun san matsayi ne? Abubakar Siddiqu shine mafi hicin wannan al'umma kaf da kahid da annabi. Amma shine yake cewa in na yi ma Allah da'a da manzon Allah, ku yi min da'a. In na saba ma Allah da manzon Allah, ga ku yi min da'a. Lalle ko shugaba ya kai jagora. Amma me za ka ce ga wanda ya ce ina ruwanka, iyaka in an ce ka yi ka yi, in an ce ka bari ka bari, mu Allah zai tambaya yanzu wurin Allah? Kai Allah zai tambaya in jiwa? Mu bar addinin mu mu ce Allah ya tambaye ka? Ai mun koma wawaye kenan. In har muna karkacewa don kace mu karkace, in an zo wurin Allah sai da za wa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bain Allah tarjuman, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzuru ash'a minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqa wajhi, fattaqullaha walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce kowa daga cikin mu sai Allah ya magana da shi ba ta min da kai ko ka ce wai mu bi ka duwa da kace in an zo lahira wai kai Allah zai tambaya. To faɗa mana matsayin ka wurin Allah wanda zaka kare mu. Ba mu san matsayin ka wurin Allah ba wanda zaka kare mu da shi ba. Balle ka ce ina ruwan iyaka an ce ka ɗauka ka ɗauka, in an ce ka aje ka aje. Ai mu Allah ka tambaya, mu Allah ka tambaya, ku da asuwa. Annabi ya ce kowa shi za a tambaya, shi Allah zai tambaya ba tafinta. Kai ko ka ce wai ku Allah zai tambaya, ku suwa? Ku suwa? Faɗa min ko ku suwa kuke wanda za mu lalace ga addinin muka ce wai ku za a tambaya. Saboda haka mun yi gamsuwa da magana Abubakar Siddiqu, yace in na yi ma Allah da'a ku yi min da'a. Inda ma ka ce haka nan da ka huta, inda shaidan bai naɗa maka rawanin ciya ba, da ka ce yadda Abubakar Siddiqu ya ce ati'uni ma atatu Allah wa rasulahu, da shi kenan ka gama. Ka ce ku yi min da'a in na yi ma Allah da manzo na da'a. Fa idza asaitu Allah wa rasulahu, ka ce in na saba ma Allah da manzon Allah, fala ta'ata li alaikum, babu da'a ku, babu da'a ta akan ku. Ka ce haka nan ka huta da kowa. Amma wallahi ka san ba mu tahowa mu bi ka ido ruhe, mu bar manzon Allah, mu bar Allah, mu dawo mu bi ka ido ruhe sai yadda ka ce. Wallahi mu ba haka muke ba, don ba kai kai yi mu ba, kuma ba kai Allah ya aiko muna ba. In ko kai kai mu, faɗa muna sadda kai mu. In ko Allah ya aiko ka, faɗa muna sadda Allah ya aiko ka, da wace aya, da wani littafi ya aiko ka. Don haka da mu da kai duk ɗaya, wanda duk ya bi Allah shi ana Allah. Inna akramakum inda Allah atqakum. Allah muna roƙonka Allah ka shirye da mu. Da shugabanni ga abin da ba saban Allah ba, don ko wannan wato ita ce hanya zuwa ga aljanna. Hanya guda ce zuwa ga aljanna, wato yin da'a ga Allah da manzon Allah da kuma da'a ga shugabanni ga abin da bai saba musulunci ba. Kullum Qur'ani yana koya mana wannan matsala, yana koya mana ita, amma kuma muna makamcewa. Gakka zama malamin da kake zama wato kharijiyun fil ulama fil a'imma, amma kuma murji'iyyun fil a'imma. Wajen abin da ya shafi shugabanni kai ba murji'i ne, duk abin da sun kai kai a wurinka daidai inda shugabanni na. Su ko mallamai duk abin da sun kai ka zama khawarij a wurinsu, duk abin da sun kai su lahina, ko ma mai hitar da su musulunci in dai mallamai na. Ka ɗora wa mallamai kallon haki, kallon banza, saboda ɗaya baƙin fadanci da baƙin kwaɗan tsaya. Allah shirye da mu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال لبيان هذه الآية: فاتقوا الله ما استطعتم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رواه مسلم. وهذا على أن العبد لا وصول له إلى الخير إلا بتوفيق الله، إلا بتوفيق من الله تعالى. فعلى الإنسان أن يسأل الله بالقول والعمل الهداية إلى الخير والرشاد والملازمة التقوى والعفاف عن الحرام والغناء دونه وغنى النفس عن المحرمات. وزهد فيما في أيدي الناس. ويجمع ذلك كله الصبر والرضا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن مما يدل على فضل التقوى خطبة النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. عن أبي أمامة صدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع فقال: اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. وفي هذا دعوة إلى التقوى وملازمتها وأداء الصلوات وصوم رمضان وإخراج الزكاة وطاعة الأمراء والرؤساء فيما ليس بمعصية، لأن ذلك هو الطريق إلى الجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم.